Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallo, bibiya da kuma jimirin a sauraron tashar New Africa TV Hausa. Barkanmu da warhaka, barkanmu da asubahi, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu da yake zuwa muku a kullum safiya tare da ni Awwal Ayuba Salihu da kuma abokanan aiki kala-kala. A yau muna tare da abokin aiki gwani kuma ƙwararre, wato Malam Muhammad. Malam Muhammad, yau masu saurare da kuma kallon mu barka da warhaka.
Masha Allah, barkanku da warhaka. Muna fata za ku kasanta da wannan tashar mai fadakarwa da ilmantarwa.
To masu kallon mu tare da sauraron mu, da fatan za ku yi jimirin kasancewa da mu a dukkanin shafukanmu na sada zumunta kamar su Facebook,
WhatsApp, da kuma sauransu.
Instagram Da Twitter da zai sauransu. Duka za ku iya bibiyan mu kai tsaye domin ji da kuma kallo da saurare irin na shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Mu je mu karɓi wannan saƙon sannan mu dawo don ku ji tsarabar da muke tafa da ita a yau.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To yanzu ba mu abincinmu da muke abincin gida ne. Duk wanda duka ya zo nan, a farko muna fara abincinmu ƙarfe 11, shinkafa da wake. In mutum ya zo da safe ba zai same mu ba. Muna nan ani 10 o'clock na dare. Muna yin shinkafa da wake, muna tuwo shinkafa, muna zobo, muna waina, muna alale. Amma yanzu kasuwan duka ya sauka muna kadan, shi yasa muka bari alale da waina. Amma dai wani yana so ya ba mu order kamar da yawa, za mu yi mai da fried rice duka muna yi, da kifi da kaza duk muna yi. Kuma gaskiya abincinmu bai da wani tsada, yana da araha kadan. Abinci plate da kaza muna ba da 100, kuma tuwo kuma malmala ɗaya jine 10. Kuma in talab na mutum ke so plate muna ba shi 30, kuma 40 muna zubawa. Kuma miyan mu miya biyu muke yi, muna busasshe kubewa, muna miyan taushe. Komin mu sana'a mu gaskiya alhamdulillah rabbil alamin, komin mu mun sauka hannu, mu ma mun gode ma Allah. Abin sana'a yana da daɗi. Mu ma Allah Ubangiji mun gode mai ya sa muna albarka cikin sana'a mu. Gaskiya da muke nan mun samu 5 years, mun samu shekara 5 muka buɗe West Africa and Gas a anyan Zalad. Mun sami 5 years old da muke nan. Shi yasa mu ma mun gode ƙwarai. Kuma Africa Home ko Allah Ubangiji ya taimaka muku. Wani abin da muke shan wahala ne sometimes kamar ruwa, ruwa ne, amma insha Allah muna bubugo waɗanda suke kawo muna ruwa sai su kawo muna ruwa ne muke shan wahala sosai. Duka muna shan wahala, amma alhamdulillah akwai wani lokacin da yake zuwa kuma akwai wani lokacin da yake tsayawa. Mu ma muna da wani experience da Allah ya ba mu. In dai mun san kamar lokacin ga mai kubewa zai fara zuwa da yawa, muna sai mu yanka mu shanye da kanmu mu aje. Lokacin da ya zo ya fara tsada, sai mu fitar da wanda muka ajiye ajiya, sai mu daka shi mu aje. Shi yasa ba mu shan wahalan shi. Eh, alhamdulillah, gaskiya da ina nan 5 years na gaskiya na san kamar alhamdulillah na yi abubuwa da yawa a gida, kuma na gode ma Allah. Yasa akwai sana'a, sana'a dai duk abin da yake yi dai sai kana da niyya, kuma dai akwai albarka ana samu. Duk wanda ya ce yana sana'a baya samu, mumkin albarka ba ciki ne. In ba ka ba, alhamdulillah rabbil alamin. Sana'a, ka san sana'a, in za ka fara sana'a, in ka fara farko ka faɗi baka samu komi ba, ka faɗi ba ka faɗi ba, sai ka ci gaba.
In ka ci gaba kana yi, insha Allah sai ka ga wani budewa kuma Allah kuma ya buɗe maka. Amma kai a farko ka saka mawa farkon gan da na yi na faɗi ban samu komi ba, bai da riba. Ba wai bai da riba ba, sai ka yi continue ka kuma ka yi a gaba, mumkin ka samu.
Kama sana'a mata, ai kuli kuli ko ai kosai ko da kawai aka samu ma ai.
Shinkafa tuwo kenan muna kwashewa. Tuwo marmara ɗaya jine 10, wanda yana so akwai 50, akwai miya, akwai miyan 50. Gashi shine muna kwashewa haka. Tuwon shinkafa kenan, ba na tuwon dagigi ba, na shinkafa ne. Gashi muna maramawa insha Allah.
Ko sha biyan dare kika dama za a sha. Aye, na tunana nisa, wannan magana ta sana'a ce. Kai ni rimin tsiwa, wora mati rimin tsiwa, ga mai tuwo da sunan Allah, dan Allah ki tashi ki tuka, ko sha biyan dare kika tuka saya.
Barkanmu da dawowa daga cikin shirinmu da ke hantsi daga gidan kowa da ke zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa.
Hantsi To masu kallon mu da kuma jimirin sauraron shirye-shiryenmu, mun ga abin da Hajiya, ko kuma in ce malama Hajiya Safiya mai abinci, wasu take a nan ga babban birnin Khartoum na ƙasar Sudan, kuma haifaffiyar ƙasar Ghana, wacce take shekara da shekaru tana sai da abinci a wannan ƙasa ta Sudan.
Gaskiya kam.
Ta faɗi yadda take samun alfanu na irin wannan sana'a da take yi da kuma yadda ta zauna take jurewa da dukkan irin abin nan. Sannan da ƙarshe ta ba da shawarwari ga dukkanin al'umma waɗanda suke son su fara sana'a, kamar yadda Hajiya Marigayya Barmana Coge take bayani a cikin waƙar da muka gama ji yanzu, cewa mace ta kama sana'a, In bata samu sana'a ba ta yi kuli-kuli ko ta yi kosai, ko ta ce kai a ƙarshe ma ta ce in ma da ko ne ta samu ta yi, ba matsala.
mata. Ta yi Ba matsala, gaskiya.
To kaga dai mutum ya zama yana da sana'a, saboda kamar yadda ake cewa babu maraya sai rago. In mutum rago ne sai ya zama shine maraya, amma in mutum da ƙarfinsa kuma yana iya nema, sai ka ga bai zama maraya.
Wato yana da kyau kenan mutum ya kama sana'a ko da koya take.
Koya take.
Ko ta yake.
Ƙwarai kuwa. Tunda kaga hadisai kala-kala dai manzon Allah ya kwadaitar da sana'ar, har yake cewa mutum ya ɗau igiyarsa da gatarinsa ya je can kan duwatsu ya sassaro itace ya zo ya gari ya siyar, ya fi masa ya roƙo.
Gaskiya kam. Sa na'am.
Roƙon nan ko da an bashi ko an hana shi.
Na'am na'am
Kaga yana da kyau kenan mutum ya riƙe sana'a. To wannan a ɗaya daga cikin masu sana'o'i kenan a nan ƙasar Sudan.
Wato kuma da haƙuri kenan kuma.
Kwarai da ai dole sai
Idan mutum ya fara sana'a ɗin kenan dole shi ya haƙuri.
So dole sai da haƙuri, tunda ka ji yadda take bayanin yadda take shan wahala. Ta kira mutane cewa kar mutum yana fara sana'a in ya ga ba riba ya ce na bari, kamar yadda masu ko kuma masana tattalin arziki suke magana cewa idan mutum ya fara sana'a ya ga ya faɗi, to wannan shi ke nuna akwai nasara kenan. Tunda har za ka gane ka faɗi, to tabbas yau da gobe in kana yi sai kuma ya zama na ka samu ci gaba da kuma samun alfani mai ɗimbin yawa sosai, saboda sana'a tana da daɗi ƙwarai da gaske. Tun da gaba ɗaya in ka kula annabawan da aka aiko mana babu wanda yake zaune zaman zaman haka kurin.
Tabbas haka ne. Tabbas sa.
Kaga ƙaramin misali kenan. Tunda dukkaninsu kowanne yana harkarsa ta kira zuwa addini, amma kuma me duk da haka yana sana'a. Tunda kaga ka duka akwai masu sana'o'i kala-kala irin su Annabi Nuhu,
Abdurrahman bin Auf.
Da kawai kafin a zo kan masa bai tukunna. Kaga irin annabawan nan da suka wuce, kaga muka ga Annabi Nuhu yana da sana'arsa, Annabi Dawud yana da sana'arsa, tunda yana kera wuka da sauransu da abubuwa haka. Annabi Musa makiyayi ne sannan kuma ɗan kasuwa ne.
Kaji kuma kenan.
Annabin da aka aiko mana shi karan kansa, ka gani, ya yi sana'a, ya yi kasuwanci, sannan ya yi kiwon dabbobi, kamar yadda yake ba wa sahabbai labari cewa na yi kiwon dabbobi, ko babu wani annabi face ya yi kiwon dabbobi.
Kaji.
Sai suka ce har kai ya manzon Allah? Sai ce har ni, sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce har ni ma na yi kiwon dabbobi ga mutanen Makka.
Suna bani wani ɗan kuɗi wanda yake ɗan kaɗan.
Na'am. Na'am.
To kaga wane ni ko kai ko wa wanda zai zauna ya ce ya dogara da cewa sai an ɗauko ɗan abin da aka samu a miƙa masa.
Tabbas.
Kaga wannan ba ƙaramin aibu ba ne.
Gaskiya kam, gaskiya.
Ba ƙaramin aibu.
Gaskiya kam.
Kamar yadda malamai za ka yi suna kawo hadisi manzon Allah ko cewa dukkanin hannun sama shi ya fi hannun ƙasa alheri.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Na'am.
Kaga me yake nufi? Hannun da ake bayarwa a zuba haka shi ya fi wanda yake karɓa alheri.
Yake ba da. Yake karɓa kenan.
Tunda dole in za a miƙo ma abu za a baka sadaka, sai dai ka sa hannunka a ƙasa, wanda zai baka ya ɗora a sama.
Ya dora sama.
To kaga na saman shine mai alheri, na ƙasa shine mara alheri.
Na'am.
To kaga koyaushe ya kamata mutum ya zama na cewa yana ƙoƙarin neman sana'a wacce zai kama daga roƙo ko daga bara ko daga bambaɗanci da sauransu.
Daga roƙo. Na'am.
Ya zama na cewa mutum yana da sana'ar da in aka ce wane, za a ce sana'arsa kaza.
Na'am. Na'am.
Saboda an san babu wata sana'a wacce za a ce wannan bata dace da ni ba a matsayin ka dai na matashi mai ɗan ƙarfinka da kuma jini a jika.
Matashi. Na'am. Sa.
Kowace sana'a, kamar yadda nan gurin a shaida ne ko mun kirawo mutane kala kala sun yi magana akan sai mutum ya ce ni sana'a ta kaza, shekara ta kaza ina yi, ni sana'a ta kaza, shekara ta kaza ina yi.
Na'am. Na'am. Sa. Tabbas, na'am. Na'am. Kaza. Na'am.
To wannan fa duka yana daga cikin amfani irin na kasuwanci da kuma a sana'a ta hannu wacce take yar karama da kuma babba.
Kaji. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah.
Kaga irin waɗannan abubuwan suna da amfani ƙwarai ƙwarai da gaske sosai da sosai.
Masha Allah.
Sannan yanzu idan muka duba zaka ga a ita wannan mata da muka wuce ko kuma muka ga faifan bidiyon ta, za ga ai ba abu ɗaya take siyarwa ba.
Na'am. Tabbas kam.
Ka gani akwai ɓangaren da aka nuno gurin yin malmala tuwo, ana yin tuwo.
Tabbas kam. Tabbas.
Malmala malmala gashi na abin sha'awa, kamar ka miƙa hannu a talabijin ɗinka ka ɗauko.
Na'am, malmala. Gaskiya kam. Na'am, na'am.
Sannan kuma akwai ɓangaren gurin da za ga shinkafa ce da waye da waye.
Kaji. Tabbas.
Sannan ga abincin nata kala kala, dan irin abubuwan da ka daɗe baka ci ba tun da ka zo garin nan.
Tabbas. Ga gaskiya kam.
Ka yi ban kwana da shi a Najeriya.
Gaskiya. Gaskiya tabbas.
Kana zuwa gun Hajiya sai ka gan shi ana siyarwa.
Kaji kenan, kuma menene?
Kwarai kuwa, yanzu kamar irin su alalan nan.
Kaji.
Kaga ai ba a samun ta nan.
Gaskiya kam.
Kamar irin su sakwara.
Gaskiya. Sakwara.
Kaga ai ba a samun ta nan.
Tabbas kam.
Amma kana zuwa gurin Hajiya, in Allah ya nufa da rabonka, sai ga ka je ka same ta.
Tabbas. Kaji.
Ga irin sakwara da nono da sauransu.
Kuma gashi kuma da sauƙi.
Da sauƙi.
Za ka yi ka biya, ba wani tsada ba.
Kwarai kuwa. Da fatan dai Malam Muhammad ka taɓa zuwa ka ci abinci a
Ba tsada. Gaskiya na taɓa zuwa kam, kuma gaskiya zan so in je wajen ta kuma. In je in ci abinci a wajen nan.
To kaga irin waɗannan abubuwan gaba ɗaya suna da taimako ga tattalin arzikin ƙasa.
Na'am, gaskiya kam. Na'am, na'am. Na'am, na'am sa.
Shi yasa za ka ji masana tattalin arziki za su ce ai ka daina raina mai ƙaramar sana'a.
Na'am sa. Na'am.
Sun san menene amfanin ƙaramar sana'a.
Kaji kenan. Ko da ko ya take.
Yawwa, zai ce ai duk wanda zai fita nema, to ka daina raina shi.
Mutum da ya kama yana abu. Na'am. Allahu akbar.
Saboda yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe sai ka ji ana irga shi a cikin masu kuɗin duniya.
Masu kuɗi. Na'am.
Sai ka ji ana cewa ai ɗan wane ɗan wane ko tunda kaga masu ɗan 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 su ne masu kuɗi, in ji wani bawan Allah.
Kaji kenan. Tabbas kam. Tabbas gaskiya.
Ya ce ku a Najeriya za ga duk masu kuɗin daga ɗan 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 sunayensu ya fara.
Gaskiya kam. Tabbas. Wato kenan ba kowane masu kuɗi suka taso daga gidajen masu kuɗi kenan ba.
Eh. A dama yayi in ka kula za ka ga masu kuɗi yawanci suna faruwa ne da ƙananan sana'o'i.
Na'am. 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 Na'am.
Ka gani yadda Malam Hajiya Safiya mai abinci take ta fara'arta.
Tabbas. Tabbas kam.
Kana kallon ta ka san ba wahala take sha ba ko?
Tabbas gaskiya kam.
Saboda me? Ta riƙe sana'arta.
Gaskiya. Ta riƙe sana'anta.
Ta riƙe sana'arta.
Tabbas na'am.
Sannan za ka ga masu kuɗin nan yawanci za ka ji mutum ya ce ma ai na fara da sana'a kaza. Yanzu akwai wani mai kuɗi da ake hira da shi a ƙasar Nijar.
Na'am.
Yake cewa asalin sana'arsa shine kora jakai.
Subhanallah.
Kawai.
Ko da jakai kawai.
Eh.
Kaji.
Ya ce yana da jakunansa guda biyu su yake korawa in za a je siyo, za a je kai taki gona, ka biya shi lada ya ɗibi takin na ya kai ma gona.
Na'am. Kaji.
Amma yana cikin manya-manyan masu kuɗi.
Kaji.
Ga wani ƙaton mai kuɗi shi ma a ƙasar Ghana.
Kaji. Na'am.
Shi ma yake bayanin cewa shi ai lokacin suna yara kunun zaƙi yake talla a ka.
Kaji. Shi ma kunun zaki.
Eh, kunun zaƙi zai ɗauka a ka ya je ta zagayawa. Ya ce wani lokacin a samu ciniki, wani lokacin ba za a samu ba, amma haka yake yi da nacinsa. Amma yanzu ana irga shi a cikin masu kuɗi a ƙasar Ghana.
Kaji. Ya salam.
Za ga irin waɗannan masu kuɗin dukkaninsu za ga ba wai mutuwa ake a ban musu gado a ce.
Kaji. Wato su ma sanda suka yi gwagwarmaya na rayuwa.
Yawwa, shi ya sa matashi Wai ya ce yana kwance kuɗi zai zo masa, ba zai yi ba.
Ba zai yi.
Ai ba a wannan maganar.
Na'am.
Tun daga shi sai na Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa a lokacin da ya zo ya tadda wasu mutane a masallaci a zaune, ya ce, "Me kuke yi?" Suka ce, "Ai ibada muke." "Wa yake kawo muku abinci?" Ɗaya ya ce, "Ai akwai wani ɗan amina, shine irin ɗan baffana, shi yake kawo mana abinci."
Kaji. Kaji.
Ya ce, "To ɗan baffanka ya fi ka alheri.
Allahu akbar.
Kai kuma wa yake kawo abinci?" Ya ce, "Ai ni kawai an ɗan samu a can, ba samu ba a haƙura."
Subhanallah.
Ya ce, "To kai baka da alheri." Ya tambaye su ya ce, "Kun taɓa ganin sama tana ruwan zinare?" Suka ce, "A'a."
Allahu akbar.
"Kun taɓa ganin sama tana ruwan azurfa?"
Kaji.
Suka ce, "A'a." Ya ce to, ya je ya ɗauko bulala ya rarake sai ya ce, "To a tafi kasuwa a je a nemo."
Kaji kenan. Allahu akbar. Kaji bayan Allah.
Kaga irin waɗannan su ne waɗanda za su sa matashi ya zamana cewa yana da wani hoɓɓasa da ƙarfin gwiwa cewa sai ya nemi abu da halal ɗinsa.
Na'am. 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 Na'am.
Shi yasa zaka ji mutane suna cewa, kamar yadda yake Imam Malik yana faɗa ko yana cewa al'umma tana ci gaba ne ko tana samun ɗaukaka ne na daga duba daga al'ummar bayanta da suka wuce.
Na'am.
In kai duba da al'ummar da suka wuce, to shine kai ma za ka samu wani abu, inda suka yi kuskure ka gyara, inda suka yi daidai ka ɗauka kai amfani da shi.
Na'am. Kaji kenan. Na'am.
To kaga abin da al'ummatan mu na baya suka yi abubuwa ne masu kyan gaske.
Na'am. Tabbas.
Tunda kaga kamar yadda yake tarihi mashhur ko shahararre, wanda sahabin da ka faɗo ɗazu, Abdurrahman bin Auf, ɗaya daga cikin sahabbai 10 da aka yi wa bishara da aljanna.
Na'am. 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 Na'am.
Kaga me?
Na'am, Tabbas. Ko da suka hijira suka je Madina, bai zo na haka ba.
Ƙwarai. Bai zauna haka ba.
Ya shiga cikin kasuwa shi ma ya ta gwagwarmaya.
Ƙwarai. Ya ga yadda ake ba da garaɓasa. Mutum zai ce misali dan Madina zai ce, "Kai dan Makka da ka zo baka da komai, baka da dukiya, baka da mata, baka da gida, baka da komai, to yanzu mu raba, zan raba dukiya ta biyu in baka rabi, zan raba gida na biyu in baka rabi, ina da shago a kasuwa zan raba in baka rabi, ina da gona ta zan raba ta in baka rabi."
Kaji.
Ana mai wannan bayanin ya ce, "To Allah ya sa wa dukiyarka albarka, Allah ya sa wa matanka albarka, Allah ya sa wa shagonka albarka, amma ni nuna min hanyar kasuwa."
Allahu akbar. Allahu Allahu akbar.
Kaga masu yi da ƙarfinsu da jinin jikinsu.
Tabbas kam, gaskiya kam, Gaskiya, gaskiya.
Ba irin mu ba malam, sai godiya kawai ga Allah.
Matasa, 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 iye. Arewawa kun zarce gasa, zaman kashe wando ba halal ba, iye. Samari, ina kiran samari, iye. Zaman banza ba fa'ida ba, iye. Samari, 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 iye. Samari, samari, samari. Da sunan Allah mai kashewa, Allah mai yarda so, Allah san bai gaza ba. Arewawa kun zarce gaba, a kun zarce wasa, a ba kan bama ba. Ƙasar Hausa a mun kece raini, mun zarce gasa, a ba ribata ba. Mu muke noma gyaɗa tun a baya, salsala ta azurta ƙasa babu zamba. Mu muke noma riɗi da kaɗa, audugar tufafi ba wai alfahar ba. Samari nahiyar Arewa, ina kira zaman banza bai kyau da mu ba. Samari, ina kiran samari, zaman banza ba fa'ida ba. Tun kafin zauko da Turawa, muna da sana'a da karatu ba ƙahar ba. Muna da karatunmu na allo, muna da rubutu na ajami ba fahar ba.
To masu kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya a duk inda kuke, a barkanmu da dawowa ta cikin wannan shiri da muke gabatarwa daga nan Tashar New Africa TV Hausa da ke babban birnin Khartoum ta ƙasar Sudan. Sai dai muna neman uzurinku da tangarɗa da na'ura ta ba mu a ɗan lokaci wanda ke ɗan ƙanƙani, da kuma ƙoƙari da godiya ga injiniyoyinmu da suka yi ƙoƙari wajen a shawo kan matsalar a ɗan ƙaramin lokaci. Malam Muhammad, ka san hali irin na na'urar bature.
Masha Allah. Tabbas kam, tabbas kam haka ne, dole shi da haƙuri.
Ƙwarai ƙwarai kuwa.
Na'am.
To a yanzu za mu tattauna akan abin da ya shafi matasa.
Na'am.
Ka san kamar yadda wannan tasha take kula da dukkanin abin da ya shafi al'umma gaba ɗaya.
Na'am. Na'am sa.
To sai ta ɗauko abin da yake ya shafi matasa don a bashi muhimmanci da kuma sauran abubuwa.
Na'am, na'am. Tabbas.
To yau ba komai za mu tattauna ba a ɓangaren matasa irin shine sana'an nan ta su.
Tabbas, na'am. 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 Suk. Na'am.
Sana'ar su sana'a ce da take da ɗimbin tarihi sosai da sosai a ƙasar Hausa.
Na'am. Na'am. Tabbas, tabbas haka ne.
Za ga duk inda ɗan adam yake ya rayu, yawanci za ga yana farawa ne da guri wanda yake mai ruwa.
Tabbas. Tabbas haka ne.
To guri yana da ruwa, za ka ga an ɗan samu an yi shuka, sannan kuma cikin ruwan shi ma akwai nama.
Na'am. Tabbas kam akwai nama. Tabbas haka ne.
To za ga to daga nan sai mutane kuma su fara tunanin to ya za a ringa ɗauko naman nan na cikin ruwa, wato kifaye da sauran halittu.
Na'am. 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 Kifaye. Na'am.
To wannan ita ce sana'ar su a dunkule kenan.
Sa gaskiya kuma na'am. Kuma gaskiya mutanen mu Hausa suna da ƙoƙarin wannan gaskiya sosai kam, sosai sosai.
A sosai kuwa, sosai sosai.
Na'am.
Shi yasa za ka ga ai a Kebbi ta Najeriya ko ta arewacin Najeriya suna da biki da ake yi na Argungu na gasar kamun kifi.
Na'am. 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 Argungu na'am kenan. Na'am. Duk shekara kenan. Na'am. Na'am.
Kuma abin da zai baka mamaki, gasa ce waɗanda idan ka duba gaba ɗaya waɗanda suke shiganta matasa ne.
Na'am. Na'am. Subhanallah, kaji kenan.
Ƙwarai kuwa.
Matashi.
Matasa ne za ka gansu gaba ɗaya su ne suke shiga.
Kaji. Matasa. Kaji.
Za ga ana kamo kifaye kala-kala, manya-manya, sannan ana auna su sai a ba wa mutum kyauta.
Kaji. Kaji. Kyauta ne ma.
Ana ba da kyaututtuka sosai ma kuwa.
Kaji.
Za
Kuma ba wai suna biya ba kafin su shiga ruwan.
ina kawai ana rijista dai na a san adadin waɗanda za su shiga gasar.
Rajista kawai. Na'am. Na'am.
Za ga shugaban ƙasa ma wani lokacin yana zuwa ranar rufewa, ranar ba da kyaututtuka, wani lokacin mataimakin shugaban ƙasa.
Na'am. Kaji kenan. Na'am. Na'am.
Dama gwamnan gari da sarki dama su wannan duka suna zuwa.
Kaji kenan. Na'am. Na'am.
Wannan dama kwata-kwata ba matsala, su wannan dama suna zuwa.
Na'am. Na'am.
Za gan an gama ana ba da kyaututtuka kala-kala.
Na'am. Kaji.
Dan akwai wata shekara da ba zan manta ba, wanda ya na ɗaya aka ba shi wata sabuwar mota mai kyau mai tsada.
Na'am. Na'am. Da gaskiya kam. Gaskiya wannan kam ya ji daɗi gaskiya kam.
To ka ga sana'a ce wacce ƙwarai ƙwarai sosai.
Kaga ya fi zama banza kenan. Ya fi zaman banza. Saboda da zama yake kenan ba zai samu wannan alheri ba.
Yauwa, sannan kuma da a zaune yake kawai bai isa ya saba da ruwan har ya san inda zai iya ringa kamo irin wannan manyan kifin ba.
Kaji. Kaji. Na'am.
Tunda duk wanda ka ga ya shiga wannan gasar to dama asalinsa mai sana'ar ne.
Na'am. Me sana'ar ne. Na'am.
Dan yanzu misali ni yanzu in ka ce min in shiga wannan sana'ar,
Tabbas kam na'am.
to ko nawa ake bayarwa yanzu in ka ce in faɗa ruwa in samo ma kifi ai ka haɗani da aiki.
Kaji. Na'am. Ina ji ni ma haka ne gaskiya kam.
To a sana'ar su gaskiya sana'a ce mai girman gaske wacce kuma ake kula da ita a ƙasashe ba ma irin na Afirka kaɗai ba har ƙasashen Turawa.
Tabbas na'am. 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 Na'am.
Za ga ai su suka shigo da irin kiwon kifi da ake na cikin gida ko kifi na gidan gona.
Na'am. Iri kenan pond kenan, fish pond kenan wanda turawa suke ce fish pond.
Yauwa shine ƙwarai ƙwarai za ga su suka saboda me sun gano shi ne da gurin masu wannan su ɗin masuntanmu na gargajiya haka waɗanda suke sun gado su ne da gurin irin waɗannan.
Na'am. Kaji. Na'am. Na gargajiya na'am. Kaji na'am. Na'am.
Shi yasa za ga Kabawa sun riƙe abun ne sosai da sosai.
Gaskiya kam. Gaskiya.
To za ka ga kasuwanni sosai, akwai kasuwanni da za gani manya-manya an buɗe su ne kawai don sai da kifayen.
Masha Allah. Na'am.
Misali za ka akwai kasuwanni a kowace ƙasa.
Na'am.
Yanzu misali a kwanaki ake nunowa kaga kamar wannan, kaga ai kifaye ne waɗanda suke masu ɗimbin yawa.
Na'am. Gaskiya kam.
Kaga wannan shine irin na Turawan wanda yake ana yin shi a gida ko kuma a gidajen gona.
Na'am. Na'am. A gida. Na'am. A gidajen gona na'am.
Kamar yadda muke gani gashi nan a akwatunan talabijin ɗinmu.
Kaji na'am.
To wannan fa wai duk yawan nan miliyoyin kifaye ne ake kiwata su a guri ɗaya.
Kaji. Na'am.
In an gama kuma a ɗebe su tsaf in sun girma a kai kasuwa a je a siyar a karɓo kuɗi.
A kai kasuwa kenan. A je a sayar. Kaji.
Ka san kuma akwai abin mamaki.
Na'am.
Yanzu kaga irin wannan kwandon na auna nauyin kifi za ka kuma ana amfani da shi wajen tsamo kifi a ruwa.
Na'am. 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 Kaji.
In ki irin ruwa ne mai kifaye da yawa.
Na'am.
To kaga wannan shine irin na gasar Argungun.
Na'am. Na'am.
Gashi nan na ɗaya da na biyu da na uku, duk gashi nan kifayen da suka tsamo da kuma nauyinsu.
Na'am. Na'am.
To kaga kuma wannan shi kuma yadda ake kasuwar busasshen kifi kenan.
Na'am. Na'am. Kaji wannan busasshen kenan.
Eh, yawwa, busasshen ne wannan.
Na'am.
Za ga kasuwanni kala-kala ana sayar da shi kamar yadda yake a haka.
Masha Allah.
A wannan ma ina tunanin a wata ƙasa ne cikin ƙasashenmu na Afirka, ko Ghana ko Burkina Faso.
Na'am. Na'am.
Shine wannan haka suke sayar da shi a kasuwa, sai ka zo ka ɗiba.
Kaji kenan.
Ka gani kamar gashi nan, kaga kana kula ka san kasuwar kifin ce zalla.
Na'am. Gaskiya, gaskiya kamar nan kasuwan zallan kifi gaskiya kam.
Eh, to mai sauraron mu da kuma kallon mu zai ce yau ana so a tasan mai da tsohon tsimi.
Na'am.
To
Kamar sau nawa kenan suke wannan gasan a Na'am, a shekara.
a shekara za ka ga sau ɗaya ake yi. Da za ka ga a watan huɗu ake yi na kowace shekara.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga wannan shi ma dai yana daga cikin kifaye waɗanda ake siyarwa bayan sun bushe.
Daga ciki. Na'am. Na'am.
Duka za ka ga ana siyar da su a kasuwanni. Za ga aka sa a cikin miya.
Tabbas, masha Allah. Na'am.
Na san dai
Masha Allah. Masha Allah.
ba sai an faɗa ba.
Na'am.
To in aka sa shi a cikin miya sai ka ji a miya ta fita zakwai-zakwai in ji Bahaushe.
Na'am. Tab. Zakwai-zakwai kenan. Masha Allah.
Kaga ƙananan kifaye waɗanda su ma suna ba da gudunmawa sosai wajen gyara abincin uwar gida.
Ƙananan kifaye. Na'am. Kaji kenan gaskiya kam.
Eh, ƙwarai kuwa. Za ga abinci yana gyaruwa sosai idan aka sa irinsu a cikin abun nan.
Gaskiya. Gaskiya. Na'am.
Sai ga misali mutum abin da zai baka mamaki, shi fa kifi za ga bai da tsada.
Na'am. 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 Kaji.
Ko?
Na'am, tabbas.
Za ga kifi misali kilo ɗaya
Na'am. Na'am. Kilo ɗaya, na'am.
in ka same shi sosai ka gyare shi aka ma miya sosai da sosai, sai ga yafi nama wanda za ka siye shi na kilo 10.
Na'am. Na'am. Kaji kenan.
Za ga kuɗin nama kilo ɗaya zai iya siya ma kifi wajen kilo 5 ko 6.
Kaji kenan.
Kalli wannan kifin irin mai jajjelan nan.
Kuma na'am. Kaji, na'am.
Eh, na san ai an taɓa ɗanɗana shi.
Tabbas.
Shi ne ake ce mai ƙawara.
Kawara, na'am, kawara.
Eh, shi ne mai jajjela.
Na'am.
Za ga shi ma ɗanɗanonsa na daban ne, ka gan shi.
Na'am. Kuma game ga lafiya kuma fa?
Ɗanɗanonsa na daban ne shi. Eh, to wannan ai ɓangaren ku ne.
Da gaskiya kam. Gaskiya wannan haka ne. Game ga lafiya kuma ina ji likitoci suna faɗi.
Eh. Eh.
Kuma kamar yadda aka koyar da mu, kifi ta fi nama amfani a jiki.
Na. Mm. To.
Saboda kuma kaga tana da wata mai wanda mai ɗin nan ita natural ne.
Mm. Mm. To.
Natural ne.
Wato daga Allah yake wannan man.
Daga Allah kenan wannan mai.
Na.
To amma ka gani ita kifin akwai tana containing kuma vitamin A.
Mm. Mm.
Idan kana ji vitamin A tana mai ɗinta tana da kyau ma ido sosai sosai.
To tana ƙunshe da to. To ka ce masu ciwon ido dai sai mu samu mu ringa cin kifi.
Sosai, na'am. Sa tabbas kam, tabbas gaskiya.
To masha Allah.
Gaskiya na'am.
To wannan shine da magani a gonar yaro kenan.
Da abu
Kaga wani jeri da aka yi wa kifi shi kuma wannan banda wanda ake cewa a irin bandataccen kifi, bandan kifi.
kifi. Na'am. Na'am, bandin kifi.
Za ga a buɗe shi a banƙare shi.
Na'am.
Wasu za ka ga in za su busar da shi sai a ɗan barbaɗa mai gishiri a sama.
Na'am. Kaji.
To wannan gishirin zai ƙara sa ya kame jikinsa sannan ya bushe sannan ba zai lalace ba.
Hmm.
Sai ga ana ta kawai in an tashi amfani da shi a ɗan sa shi a ruwan zafi a bashi tsoro sai a tsoma a miya a gama kawai sai ci.
Kaji, masha Allah. Kawai shi kenan. A cikin mai kenan. Kawai shi ci kawai.
Wallahi.
Masha Allah. Masha Allah.
Gashi da sauƙin dahuwa, ga sauƙi wajen siya, gashi kamar yadda ka faɗa daɗin daɗi yana da kyau a lafiyance, yana ƙara abubuwa waɗanda suke masu yawan gaske, sannan kuma yana taimakawa wajen ƙara lafiyar gani.
Na'am, na'am sa. Kyau a jiki, a lafiya jiki. Sa, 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 na'am. Tabbas, tabbas gaskiya kam.
Kai lallai to a kifi fa abin nashi akwai abin al'amari.
Masha Allah.
Shi yasa suke cewa kifi musulmin nama.
Na'am. Na'am. Masha Allah. Masha Allah.
Kaga shi ne ba ka buƙatar wai sai an yanka shi ko sai an je an maƙota an kira malam wane shi ya iya yanka.
Sai an yanka shi ko wajen. Na'am.
Ba a buƙata.
Ku daga ruwa kawai.
Kawai daga ruwan aka abun nan kamar da malamai suke ta faɗa hukunce hukuncen yankan kifi.
Na'am, na'am, sa. Yanka kifi.
Wasu ce a yanka shi, wasu ce a'a a bubbuge shi ya mutu, wasu ce a'a a bar shi dai ya mutu da kansa.
Na'am.
Tunda Manzon Allah ya ce yana cikin abubuwan da ake cin su mushe ko guda biyu da ƙirgo.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Sa. Na'am. Sa.
Ya ce ana abubuwa biyu ana cin su mushe.
Na'am. Na'am.
Shine da kifi da fara.
Na'am. Fara. Na'am.
Kaga biyun nan kawai in ka samu mushenka.
Na'am. Masha Allah. Shi kenan.
Ko da ke ba a cewa mushe sai dai ace matacce ko?
Matacce ba.
Yauwa. Saboda Hausawa za su ce to wannan Ko Hausar ta fara guduwa ne tunda an ɗan kwan biyu a suna.
Masha Allah. Na'am. Gaskiya kuma gashi nan kuma ana cikin garin da ake Larabci.
Kwarai kuwa.
Gaskiya dole kawai.
Kaga wannan shine gamman kifi kenan.
Na'am.
Kifin da ake mai gammo a haɗo da jelarsa da bakin a haɗe.
Na'am.
Sai a sa wani tsinke a ɗan makale shi.
Yeah, masha
Shi zaka ga in aka ɗan same shi aka mai wani gashi, malam.
Kaji.
Ba magana, ka gan shi yadda yake maiƙo a haka ma.
Maiƙo a haka.
Daga nesa.
Gaskiya
To wannan kifi gamman kifi kenan.
Gaskiya kam.
Ikon Allah kenan.
Gaskiya idan mutum yana cin irin wayannan kifi a wata tsohon wata ɗaya, ka ce fatansa canzawa zai yi.
Sosai ma kuwa, ai ku ne likitoci ƙwarai da gaske, kuka san a irin wannan, kamar yadda Bahaushe yake cewa ko dillalin wada shi ya san kuɗin jariri.
Masha Allah, masha Shi ya san kuɗin jariri.
To kaga ku likitoci kuka san wannan sosai da sosai.
Masha Allah.
To Allah ya samu dace. To wannan fa a kusan zaka ga gaba ɗaya matasa su suke irin waɗannan sana'o'i.
Amin, amin, amin. Kaji, na'am.
Za ga in ka je gurin kasuwannin kifayen nan, za ga kawai matasa za ka gani.
Kaji.
Su ne suke sai da busasshe, su suke sai da ɗanye, su suke abin wani mamaki da zai ƙara baka mamaki, irin wannan na turawan da ake yi a cikin gida. Za ka yawanci duk matasa ne suke yi.
Kaji, na'am.
Ƙwarai kuwa.
Masha Allah.
Dan akwai kwanaki da gwamnatin ƙasar Ghana ta duba irin wannan lamarin a wajen ministan gona, ministan harkokin noma, sai aka ƙara da cewa har da kifi.
Kaji, wannan kenan ya kama matashin ma aiki, matasa aiki kenan.
Ƙwarai kuwa. Aka ce ai yanzu ya zama ministan gona da kuma masunta. Za ga dukkanin wani abubuwa da za su kawo masu su masunta daɗi da jin daɗi a dukkanin ruwaye da ƙasar Ghana take da shi, za ga ana ƙoƙarin yi. Yanzu misali kamar babban madatsar ruwansu ta Tema, za ga sosai matasa suna su yadda suke so.
Kaji, na'am.
Da ke kwanakin baya kaga an ɗan yi 'yan wasu ƙare-ƙaren dokoki a ƙasar na wasu abubuwa da suka shafa kan ma'adanai da waye da waye. To shi ma dai an samu ƙarin gyara harkar ta ma'adanai da kuma harkar su.
Masha Allah.
Za ka irin waɗannan ƙasashen suna ɗan ƙoƙari wajen bawa harkokin matasa muhimmanci.
Muhimmanci. Wato kenan ma idan ɗalibi ya gama makaranta ba wai shi ya jira gwamnati ba.
Yawwa.
Yana mai shiga harkar wannan kifin kenan.
Kawai sai ka shiga harkoki kala-kala ga su nan.
Kaji.
Matasa za ga waɗanda suke da dabara, za ga abin da suke kenan. Kana matashi kawai in ka ga ka gama karatunka, kana ɗan jiran aikin gwamnati, sai kuma ka ɗan koma
cikin aikin harkar
yawwa, irin harkar kifi da harkar sai da kaji da kiwon su da sauransu.
Na'am. Za mutum zai samu aikin gwamnati kenan.
Saboda za ga irin waɗannan abubuwan dole matashi shi yake iya kyautata su. Yanzu za ka samu tsoho ne ka ce mai ya ringa ya zo ya ma sana'ar sun cikin gida na wannan ɗan komin da ake yi a cikin gida, kaga ba zai iya yiwuwa ba, ba zai yiwuwa ba.
Ina yake da ƙarfin? Ina. Na'am, tabbas.
To dai da ga dukkanin lokaci ko kuma ga dukkanin alamu a lokaci ya fara hararan mu.
Masha Allah. Gaskiya mun ji daɗi kan gaskiya.
A to alhamdulillah, kaga matasa dai za su ce dai ana tafiya tare da su.
game maganar da kai gaskiya kam. Tabbas Gaskiya kam.
Insha Allah.
Gaskiya kam.
To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muke iya cewa duka-duka abin da za mu iya kawo muku kenan a wannan safiya cikin shirinmu na a Hantsi Leƙa Gidan Kowa, wanda yake zuwa muku kullun safiya a wannan tasha taku mai albarka, tashar New Africa TV Hausa, da kuma a dukkanin kafafenmu na sada zumunta kamar su Facebook, da Instagram da sauransu.
Facebook, Twitter da kuma sauransu haka.
To duka-duka ni nake cewa a ga dukkanin godiya da kuma sako da fatan alheri a madadina da dukkanin waɗanda suka riƙe mana tasha da kuma waɗanda suka yi faɗi tashi wajen kawo muku shirye-shiryenmu kamar yadda kuke ganin su tarau rangadau, kamar yadda kuke gani a akwatin talabijin ɗinku. Malam Mujahid shine ya shirye shirin kuma ya yi tsaye domin kawo muku shi kamar yadda kuke ganin shi. Ni da kuma abokin aiki na Malam Muhammad muke cewa ku huta lafiya, ku ci gaba da kasancewa da mu sai wani safiyar idan Allah ya kai mu.
Amma mai akwai da babu duka dangantaka ku daidai.
Allah ike faɗa haka, ba ni na ke faɗa ba, da ni na ke faɗa haka da sai ku ƙaryata ni. Amma mai akwai da babu daga dangantaka ku daidai. Allah ike faɗa haka, ba ni na ke faɗa ba, da ni na ke faɗa haka da sai ku ƙaryata ni. Kai mai akwai ka gane, idan kai gida 30 cikin guda za ka je ka kwana, a ɗaki guda ka kan kwan, a kayan gado guda ɗaya. Haka nan wanda bai da komai gida guda za a iya kwana, a ɗaki guda ya kan kwan, a gefe guda ya kan kwan, a kayan karauni falle. To yan gari ya waye ta nan daga danganta ku daidai. In ba ku ɗan misali, kai mai akwai ka gane, in kana takamar akwai ne, ba ka sanya hula 10 a kan ka kai ɗai, ai da an gano ka sai a ce na ya taɓu. Sai dai ka sa guda ɗai, haka nan wanda bai da komai, shi ma isa guda ɗai, matuƙar in yana da hali, to ma idan ka duba ta nan da dangan ta ku daidai.